Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawa. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Nazir, wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Nusaiba da antinta suna zaune suna hira. Har aka yi sallar magariba, suka miƙe suka yi sallah. Daga baya kawun Nusaiba ya dawo. Ko da ya dawo, Nusaiba ta yi masa sanda zuwa, bata nuna masa wani abin ya faru ba. Anti ce ma take faɗa masa cewa Nusaiban ta dawo gida da ciwon kai. Ya yi mata sannu. Ya ce idan Allah ya kai mu gobe, idan bata ji sauƙi ba, sai ya kai ta asibiti kafin ya wuce wurin aikinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Washe gari ranar Talata, tun safe Nusaiba ta tashi ta yi aikace-aikacenta. Sannan ta shiga wanka. Bayan ta fito, tana zaune a ɗaki tana shafa mai, ta ji kamar hayaniya a tsakar gidansu. Sai ta ɗan saurara, amma sai ta ji kamar muryar kawu yana magana. Kafin ta ankara ta ji an shigo falon ana faɗin, "Ku fitar da komai na gidanku, ni da gidana idan ina son a tashi sai a ce sai na wani bada notice." Tsabar ruɗewa da Nusaiba ta yi yasa ta zuro wani hijabinta ta yi saurin fitowa. Abin da ta gani ne ya ƙara tsorata ta. Wasu matasa ne gardawa wurin su biyar, sai jidan kayansu suke suna fita da shi waje. Ga Alhaji Ido a Naira na tsaye yana ta masifa. Anti na gefe tana kuka. Shi kuwa kawu roƙon Alhaji yake ya yarda ya bashi ko kwana ɗaya ne, amma ƙememe yaƙi. Nusaiba ta ji jikinta ya fara rawa. Ta ma kasa ɗaga ƙafafunta, da ƙyar ta yi ƙarfin halin ƙarasawa kusa da kawun nata tana faɗin, "Kawu, me ke faruwa ne naga ana fitar mana da kaya?" Kawu ya juyo yana kallonta, idanunsa ya yi jawur. Ya riƙo hannunta yana faɗin, "Ban sani ba, ban sani ba Nusaiba. Kawai ni ma haka naga sun zo wai mu bar musu gida yanzun nan." Nusaiba ta ji hawaye sun wanke mata ido. Ta kalli Alhaji Ido a Naira ta ce, "Haba bawan Allah, haka ake rayuwa don ka mallaki abu sai aka ce ka yi ma wanda suke ƙarƙashin ka wulaƙanci?" Ta faɗa tana kallonsa. Idanunta na tafasa. Alhaji Ido a Naira ya kalle ta ya ce, "Ke yarinya, ki iya bakinki. Kin ga ni ma umarni aka bani na sallame ku don maganar daga sama ce. Tun wuri idan kuna so ku tsira da mutuncin ku, wallahi ku fice daga gidan nan." Kawu da Nusaiba suka kalli juna cikin firgici. Kawu ya juya ya ce, "Ni wane ne ya sa a kore ni ni Jibo? Ba na shiga harkar kowa fa," ya faɗa muryarsa ta yi rauni. Alhaji Ido a Naira ya ce, "Oho, na dai faɗa maka aiko ni aka yi. Ban san kowaye ba." Nusaiba tunda Alhaji Ido a Naira ya furta haka ta ji gwiwar da ya saki. Kar dai a ce gayan nan ne na jiya. To waye? Shi ne ma. Dan babu wanda suka taɓa samun saɓani idan ba shi ba. Lokaci ɗaya ta tuna kalaman da manaja da Rahama suka faɗa mata. Ai bata san lokacin da ta durƙushe tana kuka mai cin rai ba. Kawu ya dafa ta yana faɗin, "Tashi, tashi ki daina kuka. Ku haɗa kayan ku, bari na je gun Habu na ji yadda za a yi." Daga haka ya fice. Anti ce ta zo ta tada ita suka fice. Su kuwa matasan nan cikin lokaci kaɗan suka gama yi musu waje da kayansu kakaf, suka jibge musu su a waje. Alhaji ya miƙa musu wani ƙaton kwaɗo suka garkame gidan. Mutane kuwa duk da sassafiya ne sun yi cincirindo suna kallo. Nusaiba durƙushe take kawai tana kuka, tana tausayawa kawunta. Domin duk ita ce silar komai. Nan da nan tsanan Nazir ya ɗarsa ranta. Tana jin inda za ta gan shi babu abin da zai hana ta kashe shi. Anti ce ke ta haɗa musu kayan sawar su wuri guda, tana yi tana hawaye. Shi kuwa kawu Jibo gun abokinsa ya je, Habu mai faci, yake faɗa masa. Habu ya biyo shi cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Ko da ya zo ya ga yadda aka yi musu fatali da kaya, sai da ya yi musu ƙwalla. Kawu Jibo ya ce, su Nusaiba su haɗa kayansu da wuri, su zo zai kai su tasha ya sa su a motar Zaria. Shi zai tsaya ya buga bugarsa ya gani ko zai sama musu gun da za su zauna. Kayan kuma aka saka yara suka ɗauka suka dinga kaiwa gidan Habu mai faci. Kowa ya jajanta musu, domin daman shi talaka bai da ta cewa tunda ba shi da shi. Duk wannan abin da ke faruwa a idon Ili driver, domin Nazir ne ya umarce shi da ya tabbatar da sun bar gidan.
Ya kuma bi su duk inda za su je, ya tabbatar da ba su samu matsuguni a garin Kano ba. Yana cikin wata mota baƙa wanda ta sha tintek, babu mai ganinsa, saboda tsabar tausayi sai da Ili ya yi musu ƙwalla. Ya ji dama ba shi oga ya baiwa wannan aikin ba. Saboda ai wannan zalunci ne ka raba mutane da mahallinsu don kawai ka tona musu asiri. Wallahi ya yi tar da halayen ogan nasa na rashin yafiya. Yana cikin mota suka zo suka wuce shi zuwa bakin titi. Nusaiba kuwa fuskar nan ta sha kuka. Duk ta koɗe, anti ma haka. Kawu ne kaɗai ke ƙarfin hali. Shi ma Ilu sai da ya ga sun isa bakin titi yana biyo su, sannan ya faka gefe yana kallon su. Ƙoƙarin tsaida musu abin hawa yake yi, sai ga wata baƙar mota ta zo wucewa. Har ta gota sannan ta dawo da baya ta tsaya daidai gurinsu. Direban ne ya fito da sauri ya buɗe wa na bayan ya fito cikin sauri yana faɗin, "Kamar Malam Jibo nake gani." Kawu ya yi saurin rankwafawa yana faɗin, "Barka da safiya yallaɓai, ni ne wallahi," ya ba shi amsa. Ya ce, "Lafiya na ganku a nan cikin wani yanayi, sannan ga wasu na kuka?" Kawu Jibo ya ce, "Ranka ya daɗe, wallahi mai gidan da nake ciki ne kawai ya zo ya ce yanzu yanzu yake son mu bar masa gida. To shi ne ya sa aka fito mana da kayan ya rufe gidan." Girgiza kai ya ce, "A sha, abu bai yi daɗi ba. Mutane ba su da kirki sam, yanzu ina kuka nufa?" Kawu ya ce, "Zaria zan tura iyalan nawa, ni kuma na ɗan yi buga-buga ko za a sami inda za a raɓa," ya faɗa tare da girmamawa. Shiru ya yi sannan ya ce, "Ba za a yi haka ba Malam Jibo, ku shigo mota mu je, gun zama ba zai gagara ba." Ya faɗa lokacin da ya buɗe mota ya shiga. Mamaki ya hana kawu magana. Nan da nan ya ji ƙwalla ta taho masa, ya yi saurin sharewa. Sannan ya ce wa su Nusaiba su shigo. Suka shiga. Sallama suka yi da Habu mai faci, sannan shi ma ya bi su ya shiga bayan inda su anti suke. Direban ne ya ce, "Yallaɓai, ina muka nufa?" "Mu koma gida," ya ba shi amsa kawai. Ili da ke zaune daskarewa kawai ya yi. Idan ba idonsa ne ke masa gizo ba, kamar fa VC Adam Galadanci ne ya ɗauki su Nusaiba. Tabɗijan, akwai rikici kenan. Bai gama mamaki ba wayar Nazir ya katse shi, yana ɗauka ya ce masa, "Komai ya yi ko?" Ya faɗa cikin muryar yanga. Ilu ya gyaɗa kai ya ce, "Eh yallaɓai, gani nan ma zan dawo, domin na gansu sun nufi tasha sun hau motar Zaria." Nazir da ke kwance bayan wata mota ya ce, "Good job, kana ina ne?" Ilu ya ce, "Gani nan na fito daga Zoo Road ɗin." Cikin ƙasaita Nazir ya ce, "Ka tsaya a nan, yanzu zan zo mu koma Abuja." Daga nan ya datse kiran yana wani murmushin mugunta. Su Nusaiba kam tunda suka shiga unguwar su Alhaji ta daina kuka, ta koma bawa idonta abinci. Domin tun daga farkon unguwar ta fahimci unguwa ce ta masu dashi ko kuma wasu ƙusoshi a gwamnati. Bata gama mamaki ba sai da ta ga an zuba hon a wani tangamemen gida wanda tsaruwarsa kamar a ƙasan Turai. Ai Nusaiba bata ƙara raina kanta ba sai da suka silala parking space ɗin gidan. Haka take bin ko ina da kallo cikin nuna zallar ƙauyanci. Dole ta nuna, don a iya tsawon rayuwarta bata taɓa ganin gidan da ya tafi da ita ba irin wannan. Ashe kallonta na tafe. Bayan ta sako daga motar ta ci gaba da ƙarewa harabar gidan kallo. Tabbas ba shakka naira na inda take. Babu abin da ya fi ɗaukan hankalinta irin tsararrun motocin da ke harabar gidan masu kyawu da tsari birjik, kamar ma babu masu hawa. Tana can gurin kalle-kallenta har su kawu suka yi gaba bata farga ba sai da ta ji kawu na mata magana. VC Adam Galadanci ne a kan gaba ya yi sallama a cikin falon. Musti ne yake tsaye cikin shigarsa ta zuwa asibiti. Ya kalli abban nasa a cikin mamaki. Zai yi magana kenan sai ya ga kawu Jibo ya shigo da anta a bayansa, sai kuma Nusaiba tana zuba ƙauyanci. Abba ne ya kalli Musti sannan ya ce, "Kai Mustapha, kira min ammanku." Sannan ya juya ya kalli su Jibo ya ce, "Ku zauna don Allah." Dukkaninsu a ƙasa suka zauna suna bin tsararren falon da kallo. Ita kuwa Nusaiba wanda aka kira da Mustapha take tabe da kallo. Kamar ta san fuskar a wani guri. Bata dawo daga tunanin nata ba, Amma ta sawo kai falon tana faɗin, "Abba, lafiya na ga ka dawo alhalin yanzu nan ka fita?" Tana faɗa ta ƙaraso falon. Karab idanunta suka sauka akan Nusaiba. Nan da nan suka sakar wa juna murmushi lokaci ɗaya. Abba ya ce, "Ke dai bari Fatima, ina tafa ne da baƙi." Ta ce, "Allah sarki, sannunku da zuwa." Kawu ya amsa sannan ya gaishe ta cike da girmamawa. Ta amsa da sakin fuska. Idanunta na kan Nusaiba. Anti ce ta ɗago ita ma ta gaishe ta, sannan Nusaiba ta gaishe ta. Mika mata hannu ta yi tana faɗin, "Zo nan ‘yata." Abba Ina ka samo mana 'yar budurwa mai kyau haka?" Ta faɗa tana dariya. Nusaiba ta tashi a kunyace ta isa ga Ammi tana sunkuyar da kai. Za ta zauna a ƙasa kenan Ammi ta yi saurin zaunar da ita a kusa da ita tana faɗin, "A'a, zauna a kusa da ni 'yata, kin san ni uwar maza ce. To duk inda na ga budurwar mace sha'awa take bani. To gashi Allah ya baki," ya faɗa yana yawaita dariyarsa. Sannan ya fara kora mata jawabin komai. Tagumi ta zabga tana faɗin, "Kaji ko? Wallahi wasu mutanen sam ba su da imani. Ita rayuwa babu lamuni?" Abba ya ce, "Ai haka wasu suke. Babu komai, ai Malam Jibo mun daɗe muna aiki tare. Yanzu shine nake tunanin Mustapha ya kai su gidana da ke Zoo Road." Ammi ta yi saurin cewa, "A'a Abba, don Allah ka bar su a nan gidan." Ta faɗa har tana wani langwabar da kai. Dariya Abba yayi yana kallon Malam Jibo ya ce, "Malam Jibo, kaji, shin za ku zauna da mu? Zama na amanar juna?" Kawu ya ɗago hawaye ya cika idanunsa ya ce, "Yallaɓai, ba mu dace da zama da ku ba, dare an bar mu." "Me yasa za ka ce haka, Malam Jibo? Ba ka son zama da mu ne?" Ammi ce ta katse shi da ci gaba da cewa, "An zama ɗaya fa, mu ma mutane ne kamar ku. Don Allah ku zauna da mu. Wallahi ganin farko da na yi muku kuka shiga raina. Don Allah," ta faɗa tana riƙe wa Nusaiba hannu. Kawu ya yi saurin cewa, "Mun yarda Hajiya, wallahi mun yarda. Ai kun wuce matsayin komai a gurinmu mu da za ku taimakawa. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara girma." Ya faɗa ƙwalla tana zubo masa. Abba ya ce, "Asha Malam Jibo, menene kuma abin kuka? Don Allah ka bari." Anti ita ma ta yi wa Ammi godiya sosai. Ammi ta ce, "Babu komai wallahi, ni wata alfarmar ma nake nema." Anti cikin mamaki ta ce, "Alfarma kuma Hajiya?" Amma ta ce, "Ƙwarai kuwa," sannan ta dafa Nusaiba. "Diyarki zaki bani, ni kuma na baki Mustapha. Gashi nan tsaye." Ta faɗa tana nuna Mustapha da ke tsaye. Anti ta yi murmushi ta ce, "A babu komai, na baki ita. Ni kuma na ɗauki ɗana Mustapha," ta faɗa tana kallonsa. Murmushi yayi yana faɗin, "Ammi, ‘'yan ubanci za a nuna min yau?" Ammi ta ce, "E, ga mamarka can, ni kuma ga ‘'yata nan," ta faɗa lokacin da ta ɗago kan Nusaiba da ke sunkuye tana ta faman murmushi. Musti ya ce, "To shikenan Ammi, ni ma ai na yi sabuwar uwa ko?" Ya faɗa yana kallonta wacce ta amsa tana murmushi. Abba da ke tsaye daɗi ya cika ransa ganin iyalansa cikin farin ciki. Miƙewa yayi yana faɗin, "Malam Jibo, taso mu je mu ƙarasa tattaunawa a can. Fatima, ki je ki duba sashen da za su zauna. Ku duba ku gani idan akwai abin da za a gyara ko kuma abin da babu sai ki mun magana." Ami ta miƙe tana faɗin, "Yanzu kuwa Abba, za mu je da su Mero domin su share ƙurar. Na san babu abin da babu, kusan wancan watan aka saka komai." Abba ya ce, "To madalla, bari mu mu je sai mun dawo. Kai Mustapha, ba fita za ka yi ba?" Ya faɗa yana kallon ɗan nasa. Ban saye yana faɗin, "Fita zan yi Abba, dawowarka ce ta tsaida ni." Tare suka fice gaba ɗaya, Musti ya shiga motarsa, shi kuma Abba suka koma inda suka zo. Ami ta kira Mero da Ladidi masu aikinta suka ɗunguma zuwa harabar gidan, inda daga gefe wani ɗan flat boys quarter ne, domin wannan boys quarter na musamman ne, kuma yana da girma, two bedroom ne a cikin shi, kitchen da kuma falo. Abin mamaki duka ɗakunan ɗauke suke da gadaje da wardrobe ɗinsu, wanda ya ji carpet. Falon kuwa an ƙawata shi da kujeru manya masu kyawu da tsari. Abin dai sai wanda ya gani. Har da Ammi aka haɗu aka gyara duk inda ya yi ƙura sannan aka yi mopping ɗin shi. Ammi sai jansu take da hira ko a jikinta, tun suna noƙewa har suka saki jiki. A nan ne ma anti ke faɗa wa Ammi ba su suka haifi Nusaiba ba, ɗiyar ƙanwar mijinta ne. Ta gama karatu tana aiki ne da Freedom Radio. Ammi ta yi murna sosai ta ce, "Ikon Allah, muna da 'yan jaridu biyu kenan, domin babban ɗana ma'aikacin jarida ne. Kai, na ji daɗin wannan labari matuƙa." Haka dai suka yi ta hira da Ammi, ba ita ta bar su ba sai da ta sami kira daga asibiti, sannan ta je ta shirya ta fita. Bayan sun kammala goge-gogen komai suka zauna suna hutawa. Suna yaba kyawun gurin, abinci mai rai da lafiya su mai suka kawo musu. Nan fa Nusaiba aka hau ɗeban girki, ana ci ana sambatu sannan kuma ana sanya albarka. VC Adam kuwa a can yake tambayar Malam Jibo ko ya yi karatu, ya ce ya yi NCE. Abba ya ce, "To babu matsala, za a duba maka inda ya dace da kai." Malam Jibo yana masa godiya amma ya dakatar da shi da cewa, "Ai tuntuni ya kamata in yi hakan, sai yanzu da Allah ya bani dama. Malam Jibo, ka wuce duk matsayin da kake tunani kana da shi." Sai yamma Ammi ta dawo, nan su anti da Nusaiba suka dawo suna hira da dariya.
Ammi ji take kamar an sata aljanna, saboda ita mace ce mai son mutane. Balle ga su Nusaiba da shiga rai. A haka Musti ya dawo ya same su, shi ma ya shiga cikinsu aka ci gaba da hira, domin shi ma yana son rayuwar mutane, baya son shiru-shiru da yawa. Nan hira ta ɓarke tsakaninsa da Nusaiba, yana ta tambayar ta matakin karatunta, tana faɗa masa har inda take aiki. Shi ma abin da Ammi ta faɗa nan ya faɗa cewa Big Brother ɗin shi ɗan jarida ne. Haka su Abba suka dawo suka tarar da gida ya yi albarka, shi ma farin cikinsa ya ƙi ɓoyuwa. Ko banza Fatima za ta daina zaman kaɗaici. Sai da 9 ta yi sannan aka watse da hirar. Sa'anti da Nusaiba suka yi ɓangaren su bayan sun yi wasu Ammi sallama. Shi kansa kawo ya shaida domin a daren sakwara ya ja da miyar kan rago. Ho ho ho, su kawo kam an ja dabge, yaushe rabon da a haɗu da kan rago. Haka kowanne ya yi kwanan farin ciki. Nusaiba kuwa tunda ta lintsime a kan katifa sai da garin Allah ya waye har da makara. Nan da nan ta yi sauri ta tashi saboda ɗaukin sabon wuri, har da sake shara da mopping ta shirya saboda so take ta koma aiki saboda uzurin rashin lafiya ya ƙare. Mero ta kawo musu breakfast mai rai da lafiya, ta ce in ji Ammi. Haka suka zauna suka ci suna sa albarka. Bayan ta shirya ta shiga ɓangaren su Ammi ta gaishe su, ta iske Ammi ta shirya ita ma za ta asibiti. Suna gaisawa ta ce ta zo ta kai ta. Haka ko aka yi, Ammi ta ɗauke ta a motarta ta kai ta har tsakiyar farfajiyar Freedom Radio sannan ta juya zuwa asibiti. Abba kuwa yana karyawa ya ce wa Malam Jibo ya zo su tafi. Abin mamaki bai dire shi a ko'ina ba sai ɗaya daga cikin gidajen man su. Suna zuwa gun ya ji ana gabatar da shi a matsayin sabon manaja. Wayyo daɗi! Kawu ya kasa magana saboda tsabar farin ciki. Idanunsa kawai ƙwalla suke zubarwa, Abba kam na lura da shi, sai kawai ya sa hannu ya bubbuga kafaɗarsa. Alhaji Hassan na wurin akai komai. Nan suka tafi suka bar kawu. Abba ya wuce aikinsa akan sai sun haɗu a gida. A Freedom kuwa kowa ya yi mamakin ganin Nusaiba ras, babu abin da ya same ta. Manaja ya tambaye ta wai Nazir bai mata komai ba? Cewa take babu abin da ya yi mata. Ta ɓoye ne domin ta yi alkawarin babu wanda za ta faɗa wa abin da Nazir ya sa aka yi musu, domin wani hanin ga Allah baiwa ce. Cikin sati ɗaya rayuwar su Nusaiba ta canza, ta dawo sabuwa, jin daɗi haɗi da kwanciyar hankali sun ziyarce su. Ammi ta ɗauki anti kamar ƙanwarta, ita kuma Nusaiba tamkar ‘yarta. Nusaiba tana jin daɗin zama da Ammi domin tana kallon ta ne a matsayin innarta. Babu abin da suke yi a gidan, babu cas babu as, sai dai abin da ba a rasa ba. Girki a haɗa ke yi, su Mera ne kuma suke yi, sai dai idan ranar da ta dawo da wuri ta shiga ta kama musu. Kullum safiyar duniya idan za ta aiki ko Ammu ta kai ta ko kuma yaya Musti ya kai ta. Shi ma yana ɗaukanta a matsayin ƙanwarsa ne, ita ma tana kallonsa a matsayin yayanta. Kawu kuwa rayuwa ta yi daɗi. Lokacin da Habu mai faci ya zo ya ga canjin da suka samu ya yi musu murna sosai har ya yi musu maganar sauran kayansu. Suka ce ya ɗauka sun bar masa, su kam yanzu alhamdulillahi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin.